A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin Bulugul Maram wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku wannan karatuttuka waɗanda suka shafi addinin Musulunci, watan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafin alagafarta malam ya fara wannan karatu, zai gabatar mana da addu'a kamar yadda ya saba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على سبيلهم إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da dawowa wannan zango na wannan karatu mai albarka wanda muka saba karanta, wato muka saba ɗaukan darussa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan littafi mai albarka, wato Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Imam Ibn Hajar al-Asqalani. A bayan haka, insha Allah ya za mu tashi a hadisi na 50 a irin wannan bugun nawa, wanda muka karanta hadisi na 49 a wancan zango, a nan muka tsaya. To yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. متفق عليه. Wannan hadisi ya zo ne daga sayyidatuna na Aisha, Allah shi kara mata yarda, qalat, ta ce: kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance, yu'jibuhu tayammun, damaitawa yana ƙayatar da shi, bi ma'ana in zai fara abu ya fara abu da ɓangaren dama, yani shine ke ƙayatar da shi. In zai sa takalminsa sai ya fara da dama, in zai kaza sai ya fara da dama. To wannan shi damaitawa yana ƙayatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fara abu da ɓangaren dama yana ƙayatar da shi. Yace fitana ulihi, cikin sanya takalminsa, manzon Allah in zai sa takalmi sai ya fara sa kafan dama, wannan abin yana ƙayatar da shi. Wata rajulihi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai tace kai, zai fece kai, zai kumbin, yakan fara ne da ɓarayin dama. Wa tsuhuri, haka nan da tsarkinsa, in zai yi tsarki na farawa ne da ɓangaren dama, yaɗi in zai wanka ko zai wani abu wanda ya shafi abu mai tsarki ne, shiga masallaci alal misali, shiga cikin gida alal misali, shiga ɗaki, duka wannan yana farawa ne da kafan da yani da ɓangaren dama. Wa fi sha'anihi kulli, kai da dukkanin sha'aninsa ma ga baki ɗaya manzon Allah yana farawa ne da ɓangaren dama, sai dai istisna'at, in zai fito masallaci na farawa da hagu, in zai fito banɗaki na fitowa da hagu, in zai fito gida yana fitowa da hagu, waɗannan abubuwan dai irin waɗannan. To amma galiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan fara yin abu ne da dama, saboda albarkan da ke cikin dama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abi Hurairah Allah shi kara masa yarda ya ce daga shi an samu hadisi daga gare shi har wayo kuma ƙarin bayani a cikin wancan hadisin kenan, idan mutum ya zo alula, tun da muna babin alula ne shi yasa ya kawo wannan hadisin, in mutum zai fara alula to duk gaban da zai wanke ya fara wanke gaban dama kafin ya wanke gaban hagu, shine muhallin shahid na saƙon da ake so a isar. In zai yi alula, tun da babin alula ne kuma ya kawo wannan hadisin, kuma gashi a zahiranci bai magana akan alula ba, kawai ya ce ne yujibu tayammunu fi tanawulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. To a nan kawai muhallin shahid da in mutum zai alula to ya fara wanke gaban dama before ya wanke gaban hagu, shine abin da saƙon hadisi yake so ya isar. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisin na 51 kenan daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa yarda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza tawadda'tum, idan za ku yi alula, fabda'u bi mayaminikum, ku fara da damaimakinku. Magana na ma ya fito kenan. Akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu suka fitar da wannan hadisin. Wasahu Ibnu Khuzaima, dan Khuzaima ya inganta wannan hadisin. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تودع فمسح بناسيته وعلى الإمامة والخفين. أخرجه مسلم. An samu hadisin nan daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama tawadda, yayi alula, famasaha binasiyatihi, sai ya shafi tsakiyan kansa.
Wa alal imamati, sai kuma ya shafi rawani. Wal khuffaini, sannan sai ya shafi khuffi. Akhrajahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Wannan yana nuna mana cewa idan kan ba komai zaka iya shafin kanka, zaka shafi kanka. Idan da rawani zaka shafi rawanin, ba sai ka shafa ba. Haka nan in ka sanya huffi ba sai ka cire ba, zaka shafi huffi ne. Akhrajahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin ne da bayani zai zo mana nan gaba kaɗan akan maganan huffi. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, ko kuma in ce babi ko wa an Jabir bin Abdullah, an samu wannan hadisin daga Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, Allah shi yadda da su, fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin siffanta hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u, ku fara, bima ba da Allahu bi, da abin da Allah ya fara da shi. In za ku yi aikin haji, wajen inna safa wal marwata ɗin nan min sha'irillah, in za ku Hausa, in za ku je ku yi sa'ayi ɗin nan, to ku fara da me Allah ya fara faɗa, safa ya fara faɗa. To dan haka in za ku hau sai ku fara hawa dutsen Safa, sannan daga baya sai ku je ku hau Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, shine ibda'u bima ba da Allahu bihi. Wannan yana nuna mana da cewa in za a fara abu to a fara da dama ne ba da hagu ba. Akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisin, haka za bi lafzil amri, haka nan da lafazin umarni, shi manzon Allah ya faɗa da lafazin umarni. Wa huwa inda Muslimin, amma da lafazin Imam Muslim bi lafzil khabari, da lafazi ne na labari, labari yake bayarwa, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ce ayi umur ba, manzon Allah umarni ne yi ba, shi a riwayata Muslim kenan. Wa anhu, an samu hadisi ya rawayo da gare shi dai, shi wane? Jabir dan Abdullahi ɗin nan radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a afwan, ya kasance idza tawadda'a, idan zai yi alola, a daral ma'a ala mirfiqaihi, yana kewayawa da ruwa a gwiwan hannunsa, gwiwan hannayensa kwara biyu. Yani dan wannan tsage, dan wannan ƙasan wajen wannan ƙashin na ƙasa na mirfaq akwai tattara a gurin, don haka in ya kewaya da shi, dinga kewaya da shi, to sai ruwan ya shiga cikin wannan tattakune wanda wannan fatar ta yi wadda take na ita gwiwan hannu ɗin, sai tattare wanda ya yi ruwa ya samu shi shiga. Manzon Allah yana kewayawa da ruwa wannan guraren. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito wannan hadisin bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An sabo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a, babu alola, liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ga wanda bai ambaci Allah a alolan nasa ba. Yani mutumin da bai bismillah ba, wannan hadisi yana cewa ba ya da alola. Sai dai malamai sun kai sun komo, malaman Malikiyya sun sashi a mustahabbi ne, ba za a ce mutum baya da alola ba, duk da dai ya rasa albarka mai yawa. Ko kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bismillah fa huwa abtaru, ko fa huwa aqta'u, ko fa huwa ajza. A duk abin da yake da muhimmanci, abu mai girma, mai maɗaukaki, mai albarka, idan ba abu mai daraja, idan ba a fara shi da bismillah ba, to wannan abu yana da yankakken albarka. To alola abu ne mai albarka. To don haka in mutum ya abin nan, to sai ya samu yanki ne zai albarkan shi zai tawaya ƙwarai da gaske. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Ibn Majah da Ibn Majah, bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. Mu a mazhaban Malikiya mustahabbi ne, kuma mutum in bai faɗe ta ba, duk lokacin da ya tuna yana cikin alulansa, ko da yana wanke kafan ƙarshe ne, zai ce bismillah, ba abun da ya shafi alulansa. In ma bai ba, ba wanda zai ce alulansa ba ta yi ba, sai dai ya rasa albarka mai yawa. Walid Tirmizi, an samu hadisi daga Imam at-Tirmizi, an Sa'id bin Zaid, daga Sa'id dan Zaidin, wa Abi Sa'id, da Abi Sa'id, nahwu, kwatankwacin wannan hadisin. Wa qala Ahmad, sai dai Imam Ahmad ya ce la yathbutu fi shay'un, wani abu bai tabbata ba a cikin wannan hadisin. Kenan shi ma Imam Ahmad a mazhaba ta Hanbaliya ba sa amfani da wannan maganar. Wa an Talhata bin Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. Yace an samu wannan hadisin ne an Talhata bin Musarrif, daga Talha dan Musarrif, shi kuma an abihi, shi kuma daga baban shi, shi kuma baban shi an jaddihi, daga kakan shi.
Radiyallahu anhum, Allah shi kara musu da dukkan su sahabbai ne. Kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yafsilu bainal madmadati, yana rabewa tsakanin kuskuren baki wal istinshaq da shakarwa. Yani yanda muka saba yi, mun yi kuskuren bakin mu so uku sai mu dawo mu istinshaqi, sai mu shakarwa so uku, yanda muka saba yin haka. A shine irin wannan alulan shine ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Yace akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. Wa an Aliyin, an samu hadisi daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, fi sifatul wudu'i, shi ma cikin siffanta alula na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce thumma tamadmala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskuren baki, wastanthara, sannan ya fyace thalathan, yumadmidu, manzon Allah yana kuskuren baki ne, wa yastanthiru, sannan yana fyacewa, min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma'a, da wannan hannun da wannan tafin da ya ɗibo ruwan da shi. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa Nasa'i, da Imam An-Nasa'i. Wa ana Abdullahi bin Zaid, daga Abdullahi dan Zaid radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, fi sifatul wudu'i, cikin siffan alola manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma adkhala sallallahu alaihi wasallam yadahu, sannan manzon Allah ya shigar da hannunsa wato cikin ƙwaryan alolansa kenan, ya ɗibo ruwan kenan, fa madmada, sai ya kuskuren baki, wastan shaka, sai ya shaƙa ruwa, min kaffin wahidin, da hannu ƙwara ɗaya. Yaf'alu dhalika thalasan, yana aikata kan su uku. Ma'ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ɗibo ruwan kuskuren baki sai ya rage a hannun nasa, sai ya rage, in ya kuskuren bakin sai kuma da wannan raguwar ruwan sai ya shaƙa ruwansa a hanci kenan. Bai yi irin wancan ba. Mu a nan muna yin ƙwara, za mu ɗibo ruwa mai kuskuren baki nashi daban, shaƙa ruwa shi ma nashi daban. To a wannan hadisi na nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya lokaci ɗaya yi, ruwan da ya ɗibo na kuskuren bakin ki sai ya rage, in ya kuskuren baki sai ya shaƙa a hanci kenan, zai ɗibo ruwa sau uku kenan jimilla, da kuskuren baki da shaƙa ruwa sau uku. Shi kuma yadda muke yi jimilla sau shida muke yi, za mu ɗibo ruwa sau shida ne. To shine wancan hadisin na farko da ya ce yafsulu bainal madmadati wal istinshaq, yana rabewa tsakanin istinshaqi da madmada da kuskuren baki. Shi kuma wannan hadisin yana haɗawa ne lokaci ɗaya da kuskuren bakin da shakarwan duka yake yi lokaci ɗaya. Shine ya ce yaf'alu zalika thalasan, yana aikata su haka so uku. To in ka lura a nan a wannan hadisin da muka karanta na yanzu yana ɗibo ruwa so uku ne, shi kuma hanci da baki. Shi kuma wancan hadisin yana nuna mana yana ɗibo ruwa so shida ne, hanci da baki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah shi kara masa yarda, kala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum, fi qadamihi, a kafansa, mithlu dhufri, wato akwai kwatankwacin wato kumba, lam yusiful ma, wanda ruwa bai same shi ba, don a kenan. Kala sai ce, fa kala sai ce, irji, koma, fa ahsin wudu'aka, ka kyautata alulanka. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud da Nasa'i duka suka ruwaito wannan hadisin. Wa anhu, an samu hadisi har yau daga gare shi radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya tawadda'u bil muddi, yana yin alula da muddin nabiyyi, yana yin alula da ruwa wanda yake ya kai yawan kamar a ce muddin nabi. Wa yaktasilu bisa'i, yana yin wanka da sa'i, shine muddin nabi huɗu, yana yin wanka da sa'i. Wannan yana nuna mana karanta ruwa da manzon Allah yake, yana muhimmanta ruwa, baya albazaranci da ruwa. Yace ila khamsati amdad, kai har zuwa mamudu biyar, duka manzon Allah yana wanka da shi. Idan zai yi alula sai alula da muddin nabi kwara ɗaya, idan zai yi wanka kuma sai ya wanka da sa'i, shine muddin nabi kwara huɗu. Wata zubin ma har yana kaiwa muddin nabi kwara biyar in manzon Allah sallallahu alaihi zai yi wanka sai ya wanka da shi. Yana nuna ta waqillatul ma'i bila haddin da masu fiqhu suke faɗa. Wa an Umar radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar Allah shi kara masa yarda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu ɗaya daga cikin ku ya tawadda'u, wanda zai yi alula, fa yusbigu wudu'a, sannan ya kyautata alula, summa yaqulu, sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma manzansa ne, illa futihat lahu abwabul jannati, face sai an buɗe masa ƙofofin aljanna. Ba wanda zai faɗi wannan kalmar sai an buɗe masa ƙofofin aljanna.
Akhrajahu Muslimun, Muslim ya ruwaito, wa Tirmizi, da Imamu at-Tirmizi, wa zada, sannan shi Tirmizi ya ƙara da cewa sai ya ce: Allahumma ja'alni minat tawwabin, Allah ka sanya ni cikin bayanka masu yawan tuba, waj'alni minal mutatahhirin, sannan ka sanya ni cikin bayanka wato tsarkaka. In mutum ya faɗi wannan, to za a buɗe masa yani ƙofofin aljannan nan ƙwara takwas. Zai shi yani za a buɗe masa wannan ƙofofin aljannan ƙwara takwas. To babu mai samun wannan mutumin sai wanda ya alola, sai ya cika alo, kuma sai alolansa ya cika alolan nasa gabaki ɗaya, ba abin da ake bin sa bashi a alolan, ya kyautata ta. To in ya kyautata haka, in ya faɗa haka, sai Allah ya bashi wannan falala da daraja, a falala da daraja da Allah zai ba sa, kamar yadda manzon Allah ya gaya mana a wannan hadisin. Malam sai ya tike mana a wannan babin da wannan hadisin na falalan alula da falalan abin da in mutum ya faɗa zai samu wannan abun. Sannan har wayo babul mashi alal khuffaini, babin da zai magana akan shafan huffina ƙwara biyu.
Na'am.
Anil Mughira bin Shu'ba, daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce: kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, fatawadda'a, sai manzon Allah yayi alula, fa ahwaitu, sai na sunkuya, li anzi'a khuffaihi, dan in cire masa waɗannan huffunan nasa ƙwara biyu. Fa qala, sai ce: da'huma, ka bar su, fa inni adkhaltuhuma tahiratan, domin na shigar da kafafuwa na cikin su suna masu tsarki. Fa masaha alaihi ma, sai ya shafa a saman huffin nasa ƙwara biyun nan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadith. Huffi wani takalmi ne wanda ake yin shi da fata, shi ba safa ba ne. Huffi wani takalmi ne da ake yin shi da fata. To Larabawa suna sa shi saboda tsananin sanyi, lokacin sanyi suna sanya shi, suna tafiya da shi, tunda in sun sa shi takalmi ne dai kawai na fata. Baya suna saboda yana ba su ɗumi sosai. To suna sa shi. To in suka yana da wahalan sawa, to shine sai aka yi musu, sai manzon Allah musu rangwame akan cewa su shafa a saman sa. Shine wannan hadisin yake ko har nan babin zai koyar da mu akan shafa akan huffi. Kamar yanzu ga wannan hadisin ya fitar mana, kuma yana da sharuɗa na sa shi da abubuwa wanda za mu tattauna su a gaban Allah ya. Walil arba'ati anhu, an samu hadisi daga malamai kwara hudun nan, illan Nisa'i, banda Imam An-Nasa'i, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa a saman, yani masaha alal khuffai, alal khuffi, alal khuffi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa a saman huffinsa, wa asfalahu, da ƙasan huffi duka, wai ya shafi saman huffinsa da ƙasansa lokacin da zai shafan huffi. Wa fi isnadihi da'afun, amma isnadin nan akwai, isnadin hadisin nan akwai rauni, akwai rauni. Wa an Aliyin radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali, Allah shi kara masa yarda, annahu qala, cewa lalle ya ce: law kana ad-dinu bir ra'yi, da addini ya kasance ra'ayi ne, da ra'ayi ake yin addini, la kana asfalul khuffi, da kasan huffi shine yafi cancanta, a al'aula, shi yafi cancanta, bil masi, da a shafa, mina alahu, fiye da samansa. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yamsahu ala zahiri khuffaihi, yana shafa a bayan huffinsa. Akhrajahu, wato saman huffinsa kenan. Akhrajahu Abu Dauda, Abu Daud ya ruwaito wannan hadisin bi isnadin hasan, da isnadi hasani kenan. Wannan hadisin, yani a wannan hadisi yana nuna mana cewa addini fa ba da ra'ayi ake yin shi ba. Abinda manzon wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, wannan shine abin da qat'an kawai hadisin nan yake nuna mana. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, shine kawai abin da wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, shine wannan hadisi yake koyarwa, shi yake nunawa cewa kawai abin da Allah ya umarci manzon Allah ya zo mana da shi mu karɓa, abin da ya hana mu mu nisance shi. Shine wa an Safwan bin Asali radiyallahu anhu, wa an Safwan bin Asali radiyallahu anhu qala, daga Safwan dan Asal, Allah shi kara masa yarda, ya ce: kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya amuruna, yana umurtan mu, idan kunna safran, idan mun kasance muna halin tafiya, Allah nanzi a khifafana, kada mu cire huffunan mu, thalathata ayyamin, tsawon yini 3, wa layaliyahunna, da dareransu, illa min janabatin, sai dai dan janaba. In janaba ta same mu, to wannan za mu cire. Walakin, amma banda min ga'idin, bayan gida, wa baulin, da fitsari, wa naumin, da bacci.
Dan mun yi bacci ko mun yi bayan gida ko mun yi fitsari, za mu jaddada alula, to ba za mu cire huffin ba, kawai da mun zo za mu shafa ne. Amma in janaba ta same mu, to sai mutum ya cire wannan huffin nasa, ya je wankan janaba, sannan kuma ya zo ya ƙara yin wata alula normal, sannan sai ya ci gaba da shafa a saman huffinsa. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wal lafzu lahu. A wannan Imam An-Nasa'i ya ruwaito wannan hadisin da Imam At-Tirmidhi, lafazin hadisin ma na Imam At-Tirmidhi ne, wa Ibn Khuzaimah, shi ma dan Khuzaimah ya inganto, ya ruwaito wannan hadisin, wa sahahahu, da shi da Tirmidhi da Ibn Khuzaimah duka sun inganta wannan hadisin. Wa ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Ali dan Abi Talib, Allah shi kara masa yarda, ya ce qala, ya ce ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya sanya thalathata ayyamin, yini uku, wa layaliyahunna, da dareransu, lil musafiri, ga wato matafi, wajen shafan huffi kenan, wa yawman, da yini ɗaya, wa lailatan, da dare ɗaya, lil muqimi, ga wanda yake mazaunin gida. Yani ina nufin fil mashi alal huffaini, akan yana magana ne akan shafa a saman huffi, yani shafa akan huffi yake magana. Akhrajahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Manzo Allah ya ce wanda yake halin tafiya, manzo Allah ya sanya masa yani yini uku da dare uku, kwana uku kenan. In zai yi, zai dinga shafa a saman hufinsa. In ya cika kwana uku nan complete, to zai daina, ba zai ƙara shafa a hufinsa ba, sai ya ƙara yin alula complete. In yi alula complete, sai ya sa hufinsa, sai ya ƙara ci gaba da duk in ya zo alula sai ya shafa a saman hufinsa, ba zai yi akan yani ba sai ya cire ba. Haka nan shi ma wani mazaunin gida, in ya sa in yi alula ya sanya hufinsa, duk in ya zo alula zai dinga shafa a saman hufi ne a har tsawon wannan, har sai ya cika 24 hours ɗinsa, kwana ɗaya cikakkiya, sannan sai ya ci gaba da, sai ya ƙara yin wani alulan, sai ya wannan haka. Akhrajahu Muslim. Wa an Thawban radiyallahu anhu qala, daga Thawban, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da wata runduna ta yaƙi. Sariya ita ce yaƙin da manzon Allah bai fita ba, ya aika, ya dai aika sahabbansa ne su je wannan yaƙin, ko da an yi ko ba a yi ba, sunanta sariya. Shi kuma gazuwa shine yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da kankin kansa, ko da an yi ko ba a yi ba, sunanta gazuwa. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da sariya kusan 47 ne. Shi kuma yaƙin da ya halarta da kanshi ina tunanin guda 27 ne. Fa amarahum an yamsahu alal asaib, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su da su shafa akan asaib, shine yani fa amarahum an yamsahu alal asaib, manzon Allah ya umarce su da su shafa a saman yani rawani. In za su yi alula ga kuma rawani a kansu, kawai in sun tashi su shafa a kan rawani, ba sai sun cire rawanin sun shafa kai ba. Yani al'ama'ima yana nufin shine rawunna. Wata sahin, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da su shafa a saman takalman su, yani al-khifafa yana nufin khuffi. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito, Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa sahahu al-Hakim, Hakim ya inganta wannan hadisin. Wa an Umar radiyallahu anhu mawqufan, an samu hadisi daga sina Umar, Allah shi kara masa ya mawqufan, hadisin ya tsaya ne akan shi Sayyidina Umar, ba kan manzon Allah ba, ba a jingina. Hadisi mawqufi shine hadisin da sahabi ya faɗa, ko dai shi ya faɗa ko kuma an jingina wani aiki gare sa a shi sahabi, shine hadisin sai a kira shi da mawqufi. Shi kuma marfu hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko kuma aka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai an ga manzon Allah ya abu kaza, to tunda an jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan wannan hadisin marfu'i. Shi kuma mawqufi shine hadisin da sahabi ya faɗa, Sayyidina Umar ya ce kaza, ko kuma an ce ai ga an ga Sayyidina Umar ya yi abu kaza. Kamar hadisin da aka ce an ga Sayyidina Umar yana dukan mutanen da suke yin sallah raka'a biyu bayan la'asar. Ba wannan hadisi mawqufi, tunda an jingina masa Sayyidina Umar wannan aikin. Wa an Anas, an kuma samu hadisin na har yau daga Anas, shi kuma marfu'an, shi kuma daga Annabi, ya jingina ma Annabi shi. Kala ya ce idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku zai alola, wa labisa khuffaihi, sannan sai ya sanya khuffinansa ƙwara biyun nan, falyamsah alaihi ma, to ya shafa a kansu. Wal yusalli fihi ma, haka nan in zai sallah ma ya sallah a cikin su, kar ba sai ya cire ba, ya shiga masallaci ya sallah da takalmin shi, wannan khuffin nasa. Wala ya khla'uhuma, kar ya cire su, in sha, in ya so, illa min janabatin, sai dai in janaba ta same shi. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, wal Hakim, da Hakim, wasahahu, kuma ya inganta shi. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah.
Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan karatu namu na cikin Bulugul Marami. Sannan muna kira da yan uwa da su saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
A'udhu billahi.